Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin shirin Gane Mini Hanya, wanda jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Shirin Gane Mini Hanya shiri ne da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a jihar Sokoto tare da duba bukatun jama'a da yin nazari ko gwamnati na tafiya daidai da bukatun al'umma. A cikin shirin namu na wannan mako, za mu duba yadda jagoran jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya kai ziyarar wasu ƙananan hukumomi da ke yankin kudancin Sokoto domin jajanta wa al'ummar kan ibtila'in 'yan bindiga da ambaliyar ruwa ta addabi al'ummomi daban-daban da ke cikin waɗannan ƙananan hukumomi.
Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya da tattaunawa da jami'an tsaro na ganin cewa da yardar Allah an kai ƙarshen waɗannan matsaloli.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Muhammadu Bello Aliyu Gwaranyo, muna mika saƙon ta'aziyyar mu ga masarautar mai alhorma sarkin musulmi da masarautar sarkin Gobir na Sabon Birni da kuma masarautar sarkin Kudun Gatawa akan wannan babban rashi da muka yi na mai martaba sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa, wanda 'yan bindiga azzalumai suka yi wa kisan gilla bayan sun yi garkuwa da shi. Ba shakka an yi rashin jagora, shugaba mai adalci wanda ya sadaukar da ɗaukacin rayuwarsa wajen yi wa al'umma adalci da kuma ƙoƙarin ganin cewa an magance matsalar sha'anin tsaro, musamman wadda ke addabar yankin gabacin Sokoto. Muna yi wa ɗaukacin al'ummar jihar Sokoto da iyalansa ta'aziyya dangane da wannan babban rashi da muka yi, kuma muna fatar ɗan shi Alhaji Kabiru wanda aka yi garkuwa tare da shi, kuma Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya bashi lafiya. Da fatar Allah ya ji kan mai martaba sarki, Allah ya saka mishi, Allah ya karɓi shahadar shi, kuma Allah ya sa shi aljanna firdausi.
A cikin makon nan, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya kai ziyara a ƙananan hukumomin Tireta da Shagari, wanda ya jajanta musu kan matsalar ambaliyar ruwa. Matsalar tsaro matsala ce da ta jima tana ci gaba da ta'azzara a sassa daban-daban a jihar Sokoto, duk da alkawarin da gwamna Ahmad Aliyu ya yi na magance wannan matsala a lokacin da yake neman a zaɓe shi.
Mu dai Tureta yanzu bandit sun mai da ita gida. A faro daga Kwarare, ita Kwarare yanzu ita hanyar su ce. Duk inda suka ɗauko dabbobin mutane nan za su bi, in za suna nan za su bi, haka Kuruwa.
Masu nazari kan al'amuran siyasar jihar Sokoto sun bayyana gwamna Ahmad Aliyu bai ba matsalar tsaro a jihar kulawar da ta kamace ta ba, idan aka yi la'akari da yadda yake kashe kuɗaɗen al'umma akan ayyukan ba su jama'a suke buƙata. A lokacin ziyarar Sanata Aminu Waziri Tambuwal da ya kai a ƙaramar hukumar mulkin Tireta, tsohon shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Abubakar Salihu Tureta ya yi bayanin irin lahanin da matsalar rashin tsaro ta kawo wa ƙaramar hukumar mulkin Tireta.
Mu dai Tureta yanzu bandit sun mai da ita gida. A faro daga Kwarare, ita Kwarare yanzu ita hanyar su ce. Duk inda suka ɗauko dabbobin mutane nan za su bi, in za suna nan za su bi, haka Kuruwa. Kuruwa ita har saƙo suka bai su a dafa musu abinci in za su wuce. In ba an haka ba ko in suka dawo to mutane su san inda dare ya ci musu. Haka sai su raba, in suka kawo su ƙetare gada Kuruwa sai su raba. Waɗanga su bi ta a Baragiwa wannan ɓangaren kenan, wasu kuma sai su shigo irin gidan kare, daddaɓi, irin gidan sule da sauransu da waɗannan ƙauyukan da annan har me take suna Garbe kan ne su a ƙetaren Tureta. To alhamdulillahi ita yamma daga baya da suka da ɗaya ba su taɓa shiga 'yan gwali ba, amma bana Allah cikin iko ne sun bi hanyar da suka bi, sun bi duk yadda suka yi su ƙetare gulbi, su ƙetare gulbi. Gadan Modomawa akwai lokacin da suka zo suka yi tsaye ga su ga ma'aikata, ba su ce musu ƙala ba, su ce musu ƙala ba, sun kaburo sun koro shanu suka zo suka yi halbe-halbe nan randa, har suka halbe wani direba kanta da ya biyo, suka kori shanu ga suka tafi da su. Kusan kullum sai sun zo Baragiwa. Duk dabbar da ka sani ta noma ce ko ta kiwon tatsa, wallahi yanzu babu ko kila na 10 cikin Baragiwa. Nan da ba su saba zuwa ba, kaga sun san dabbobi ga su nan duk lungu da saƙo na Turetul abin Yangwali, babu inda ba su shiga ba. Ina dai faɗa maka akwai lokacin da wata attanin jama'a akwai wani wuri da muka ce ma gidan Yausi.
Na aka lodi zuwa Dodoru kasuwa ran Attanin. Har jama'a sun loda dabbobinsu zuwa kasuwa, wallahi kamar kanta uku zuwa huɗu sun ka sauke dabbobin nan da suka haɗa da waɗanda suka koro sun kai awon gaba da su. Dabba an sa za ana kasuwa, wallahi suka sauke su. Suka ɗauki mutum biyu waɗanda sun zo dibi wani bawan Allah bai da lahiya, suka baƙi na suka ti da su, ba su ji ba su gani ba. Na in ka kewo ka ƙetara abin nan Wanfere, ka yi nan ka dawo Duma, babu inda ba su shiga ba. In suka zo yau suka ɗiba abin da suka ɗiba ganima suka ti suka kai suka dawo, sai su koma wani lungu. A raba da nan wajen me aka ce mata, Rahin Buda, a riƙon Tureta kenan. Ka komo nan Dundufa, duk riƙon Tureta, duk kewayen Tureta ne, duk inda ka sani waɗanda a kewaye kewaye. Abin da na sa ita Tureta ba su shiga ta ba, sun san akwai security sosai da sosai. To wannan abin ban takaici, ka duba ka gani, ko a ɗaya ɗan tsawace su ko kuma a ɗaya musu wani ambush wata shiya, kuma an san hanyar su, an san inda suka bi, an san inda suka kai shanu ga su ana ganin su ƙiri-ƙiri su yi ni su kwan, sannan su cira da dabbobin mutane. Da suka zo suka ɗibi shanu, ba su kasawa ga aƙallan dabba 300 ko 400, su ti su kai su halako, gobe su dawo, ko kuma su raba, wasu su ɗiba su ta yi, wasu suna nan suna kala. Ba su wanga lungu, ba su wanga saƙo na Tureta. Ɗiba nan gabas ga Tureta, bi masu gidan kare, ita sun mai da ita kamar wadda suka mai da Kwarare da Kuruwa gida. Kullum suna ciki raraka shanun mutane suka kana noma sai a ce saki shanun ga, kawo shanu. Duk wanda ya resisting bai ba suwa ba, ko kuma ka taho ka koro shanunka, gargen shanunka, in ka ce baka ba su, da yawa waɗanda in suka ce ba su bai, sai a halbe su a wuce.
To chairman, akwai wata ƙididdiga ko kuma ƙiyasin da kuka yi na irin ɓanna ko kuma matsalolin da wannan matsala ta 'yan bindiga suka haifar a Tureta?
Alhamdulillahi, da muka kira ai shi mai gida ya zo ya jajanta ma jama'a. Shi sanata. Mun yi ƙoƙari mun bi mu ƙauyuka muka tambaye su abubuwa, irin abubuwan da na faru ƙauyukansu. A bisa ga abubuwan da suka bamu, insha Allahu abin ya kama kamar haka. In ka faro daga Kwarere da ni maka magana, a ƙauyuka kamar irin Ƙaura da nan Kwarere, an ɗauki dabbobi kamar dabba 141 tsakanin shanu, raƙumma, tumaki, haka muka samu statistic gare su. Ka dawo nan Kuruwa, don su waɗanga ƙauyukan da ka faɗa maka su a farko tsakaninmu da Zamfara, sannan abin gansu, an mashigarsu. Ka komo nan Kuruwa, irin Galadimai an ɗauka, a ci a sharuwa an ɗauka. Sun ɗauki dabbobi kamar misali dabba 163. Ka koma Baragiwa, waɗanga su ƙauyuka na daji da nika faɗa maka. Cikin Baragiwa, a Baragiwa kamar Ɗan Gulbi, a Ɗan Sabaru, an ɗauki dabbobi fiye da 215, kamar yadda muka samu statistic ga mutanen da a can zaune, waɗanda su duk bala'in da an kai suna can zaune har yanzu. Wan ƙiyastawa na sun kai ko su, don akwai waɗanda ba su san da an ɗauka ba, sai daga baya na suka kawo mana report, amma mun riga mun ɗauki data. Ka kewayo nan Duma, kamar yadda ni faɗa maka, in ka tafi irin gidan Yausi da ne maka magana, Wan Fere, an ɗauki dabbobi kamar dabba 112 tsakanin manya da ƙanana. A ka komo nan gidan Karbi Masa, an ɗauki dabbobi sun kai 312 a waɗanga ƙauyukan, misali gidan Kare, a Bimasa, a Mahuta, Dorawa, a Alabaka Dunkule. Waɗanga suna muka yi total ɗinsu, muka samu misalin dabba 312, kamar yadda muka samu bayanai ga mazauna wurin kuma waɗanda abin su an ka ɗauki dabbobinsu. Ka komo nan Fura Girke, in ka tafi Fura Girke, gidan Kiruwa da kuma Jankware da Tudun Ladan, waɗanga wuraren mun samu tabbacin cewa an ɗauki dabbobi sun kai 94 tsakanin manya da ƙanana. Ka dawo nan Lamba Tureta, In ka duba za ka je Tudun Kusu, an ɗauki dabbobi. A Kamfanin Ala an ɗauki dabbobi, an kashe mutane, an kashe mutum da matatai. In ka koma Gidan Garkuwa, Kamfanin Ɗiya, duk waɗanga wuraren an ɗauki dabbobi. Muka yi total ɗinsu dabba 283. Ka koma Tureta da kewayenta, in ka je Dundufa, Rahin Buda da Garbe Kanni, waɗanga wurare nan na an ka ɗauki dabbobinsu, kuma tsakanin ƙanana da manya dabba 156. Ka koma Lofa, a Lofa Didi Bayoji, Didi Gamji, Modomawa, Zugu da Randa, waɗanga wuraren nan na an ka ɗauki dabbobi. Ita Randa tsakankaninta da Modoma da Modomawa inga Lofa take, amma dai nan Randa hanya ce ta zuwa Modomawa. So duk inda suka kewo ‘yar gadan nan, nan na suka tsarewa, nan na amma hanyar su ta hita, nan na hanyar su ta shigowa. An ɗauki dabba ta kai 160. Ka komo Tsamiya, in ka komo Tsamiya ka ƙetare fadaman nan, za ka isko garuruwa da aka ce Matulluwa, Gidan Walo, Gidan Yari, Gidan Gulbi. To waɗanga wuraren an ɗauki dabbobi sun kai 95. Waɗanga total ɗin suna muka zo muka haɗa mai gida, mai girma sanata, cewa ga ainihin dabbobin da muka kiyasin abin da aka ɓannar da aka Turetawa, dabba 721 a kiyasi. Duk yadda mun kai total, dole akwai waɗansu wanda an ka cuta ma waɗanda ba mu da labari, tunda kaga ba zuwa mun kai ba, amma dai bisa ga kiyasin da muka yi, waɗanda an mazauna wurin gare su ga bakin su muka cira, waɗanda masu ruwa da tsaki na wannan wurin, to su ne a total ɗin abin da muka samu a Tureta Local Government.
To chairman, baya ga wannan matsala akwai matsala ambaliya wadda na ji a lokacin da ya je ya jajanta kuma ya yi alkawalin cewa za a kai kayan tallafi daga hukumar NEPA. Shin wace irin ɓanna wannan ambaliya ta yi a Tureta?
Wallahi unfortunate, alhamdulillah, kuma muna batun ya taho sai ga ruwa na Gulbi sun iso. To ruwan ga tahowa suka yi, ba waɗanda ruwan sama na aka abin ga. Da Zamfara suka hito muna, in suka fito gulbin Tureta nan suka bi, nan Tureta gari bannar da suka yi Allah ɗaya san abin da gidaje da gonaki, sai dai wanda ya gani. Ha kuma in ka ta Gidan Gulbi, Gidan Gulbi ita gaba ɗaya a ƙarƙashin Lofa Ward gaba ɗaya ita yanzu ta tashi. Yanzu mun da sahin nan ma wani ka ƙani ba report ɗin daga nan Lofa, tsohon kansula Shehu Madawa ke gaya min cewa a tabbas ita Gidan Gulbi sam gaba ɗaya ta tashi. Sannan ka je Lofa gari, nan gefenta akwai inda gebe kai musu barazana gabascinta da kudancinta. To abin yanzu ya ƙara worsening. In ka je Modoma ma duk dai ƙarƙashin Lofa ne. To waɗanga wuraren ƙarƙashin Lofa su a worst ga ambaliyar ruwan da an kai shekaran jiya. In ka je Tsamiya, ita Tsamiya cikin gari, fiye da rabin gari a gidaje sun haɗi, sun halaka. Ga ita mutum gonaki, mutum gona ta yana dibin ya fara lissahin ko buhu nawa shinkawa zai yi, ko kuma a'a ya sa rogo can garani yanzu kuma ya ɗebe bai ɗebe ba, ruwan ga sun riga sun isko shi. Gero ga su nan da sauransu, babu ba ma kama hannun yaro game da aikin gona wanda an kai hasara. In ka je Gidan Yau su kamar ce maka inda an ka ɗauki dabbobi na an ka sabke dabbobi, su ma duk dai kusan cikin hadama suke, amma dai ba a taɓa ambaliya irin wadda ta kai har cikin gari ta mamaye su ba. In ka je Wanfere, duk wanda ya san Wanfere ya san tsakiyar fadama take. To duk inda kewayenta da gihe ruwa sun wankaɗo sun halaka musu kayan gona, wasu ma har da dabbobi an ci.
A jawabinsa, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya jajanta wa al'ummar ƙaramar hukumar Tureta tare da alƙawarin ba ta tallafi da ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Abu na farko, bayan godiya ga Allah mai rahama mai jinƙai, shi ne za mu ƙara jaddada godiyanmu ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tureta don irin so da ƙauna da ake nuna muna da aminci da mutuntawa a wannan ƙaramar hukumar mulki. Kuma Koyaushe muka zo Tureta ana ƙara jaddadawa da gwada mana cewa mun zo gida. Yanayin da muka samu kanmu cikin wannan ɗaki yau ya kasance ne saboda a nema da aka samu ko da muka iso na ana ruwan sama. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah ga ni'imomin da ya muna. Kamar yadda shugabanni suka yi jawabi, makasudin zuwan mu yau Tureta Local Government shi ne don mu gabatar da jajenmu ga lahirin al'ummanmu da waɗannan abubuwa suka same su. Na farko dai shi ne sha'anin rashin tsaro. Muna gabatar da jajenmu ga 'yan uwanmu da al'ummanmu wanda wani abin ya shafa, kuma tun lokacin da abubuwan da suke ta faruwa muna ta magana da shugabanni kuma shi ɗan majalisar jiha Alhaji Abdullahi Randa akan abubuwan da ke kai suna kawowa, kuma muna maganganu da shugabannin jami'an tsaro na wannan jiha don ganin cewa an samu ka ɗauki ga al'ummanmu. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya da tattaunawa da jami'an tsaro na ganin cewa da yardar Allah an kai ƙarshen waɗannan matsalolin. Kuma ina ƙara kira ga al'umma da kada a gaji, a ci gaba da ba shugabanni na al'umma da kuma jami'an tsaro haɗin kai ganin cewa an kai ƙarshen wannan al'amarin. Da yardar Allah, zalunci ko sani baya ɗaurewa. Waɗannan mutanen da ke wannan al'amarin zalunci ne suke wa jama'a, kuma Allah baya tare da su. Allah yana tare da ku. Saboda haka a ci gaba da ƙara addu'a na Allah ya ɗora mu a kansu, ganin cewa kuma an kai ƙarshen su, an kai ƙarshen wannan matsala. Matsala ta biyu da ta ƙara kawo mu shine ƙara yin jaje ga abin da yake faruwa na albarkar damina. Mun sani an samu ɓannan ruwa wurare daban-daban, garuruwa daban-daban a cikin ƙaramar mulki ta Tureta, inda an yi hasara da yawa. Muna roƙon Allah ya mayar ma wanda suka yi hasara a cikin wannan da kuma wancan al'amari na rashin tsaro da alkhairi, kuma waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ba su aljanna firdaus ba tare da hisabi. Wanda ba su da lafiya suna asibiti, Allah ya ba su lafiya. Kafin in taso, mun ta magana da shugabannin hukumar kawo ɗauki na gaggawa ta ƙasa, wato NEMA. Kuma yadda muke magana da ku yau, a hali yanzu suna nan cikin wannan ƙaramar hukumar mulki suna gudanar da ayyukan ƙididdiga na abin da aka samu na ɓannan ruwa da kuma ɓannar da waɗannan miyagu azzalumai suka yi. Saboda haka, tare da haɗin kan wannan hukuma da ofishi na, in Allah yarda za a yi tanadi na musamman a kawo cikakken gudunmuwa ga al'ummar da suka samu hasara don a rage musu da wannan hasara. Ina ƙara tabbatar muku da cewa Tureta gida ce, kuma na ji samari suna magana da sha'anin gurabun ayyuka. To da Allah muna nan muna iyakacin ƙoƙarin muga cewa a mataki na tarayya an samo gurabu na ayyuka wanda za a ɗauki matasanmu. Allah ya yarda ga coordinator nan zai ci gaba da magana da ku da tattaunawa da ku don a zaƙulo waɗanda ake ganin sun yi wannan karatun da ake buƙata don a tabbatar da cewa Allah ya yarda sun samu ayyuka da gurabu a cikin ma'aikatan nan gwamnatin tarayya. Ƙari ga wannan, a ofishina muna nan muna ƙoƙarin tanadi na ganin cewa manoma akwai abin da muka fito da shi tare da cibiyar aikin gona ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda za a kyautata ingancin yadda muke gudanar da sha'anin noma a wannan yanki namu. Kuma ba daɗewa ba, na san sun zo kwanan baya, kuma za su sake dawowa, za a ba da tarbiyya na ganin cewa an koya mutane wannan noman, musamman noman rani da kuma noman masara. An samo masara wadda zan ana ganin cewa ga shekara kuma kusan ana iya ta ko sau biyu ko sau uku. To wannan iri, in Allah ya yarda, muna ƙoƙarin mu tanade shi, kamar yadda chairman ya bayani, mai suna coordinator, Da sauran abubuwa na sha'anin noman rani, kafin noman rani ya zo, in Allah da ko zai zo kamar yadda aka raba taki kwanan nan ba daɗewa ba, shi ma wannan lokacin za mu zo a raba kayan noma da iri da iraruwa da kuma takin zamani da sauran maganin heshi ga manomanmu na rani, don a taimaka a tabbatar cewa wannan raɗaɗi aka samu na ɓannan ruwa da aka yi da kuma waɗannan ibtila'i da aka samu, in Allah ya yarda cikin taimakon shi al'umma mu sun samu gudunmuwa da taimako, kuma ya zan an rage raɗaɗin shi. Kila ma in Allah ya yarda, Allah ya albarkaci abin da ake tsammani shine abin da aka rasa Allah bai da shi. Muna ƙara godiya gare ku irin addu'o'in da ake yi, kada a gaji, a ci gaba da addu'a Allah ya kawo Najeriya zaman lafiya. A ci gaba da addu'a Allah ya kawo jihar Sokoto lafiya. A ci gaba da addu'a Allah ya kawo mu ƙaramar hukumar mulki ta lafiya. Duk tsarin da muke da shi na abin da muke son mu yi a wannan yanki na Sokoto ta Kudu, akwai kaso na musamman na mata. Kuma abin da muke yi, kuma in Allah ya yarda mu fara tattaunawa da bankin ba da bashi na ƙasa, wato Bank of Industries. In Allah ya yarda akwai tsarin da a hito da shi wanda su ma masu sana'a za a samu abin da za a ba su, amma wannan za a bayar da shi a matsayin bashi mai rangwame wanda idan ka yi sana'a kai kuma ka maisuwa don a ba wani. In Allah ya yarda duk waɗannan tsare-tsare suna nan muna ta yin su da sauran ayyuka da za a gaba gudanar su a cikin wannan yanki na Sokoto Kudu, na sha'anin noma, na sha'anin ruwa, na sha'anin lafiya da kuma samar da jama'a ayyukan yi.
Masu sauraro, kada ku shagala, kuna tare da shirin Gane Mini Hanya ne na wannan mako, wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Ku dakace mu.
PDP power, power, PDP power, power, kata, kata, yau, yau, kata, kata, yau, yau, eh, eh, eh.
Masu sauraro, kada ku shagala, kuna tare da shirin Gane Mini Hanya ne na wannan mako, wanda jam'iyyar PDP ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Haka ma a ƙaramar hukumar mulkin Shagari, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya jajanta wa waɗanda ibtila'in 'yan bindiga da ambaliyar ruwa ta shafa. Ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Shagari albishir da kawo ci gaban wannan yankin.
Abu biyu suna tafiya tare a cikin wannan: zaman lafiya da samun abinci. To duka wannan mun samu jarabawa ta waɗannan abubuwa guda biyu a wannan zamani, a wannan jiha tamu da kuma ƙasa baki ɗaya. Wanda ya kamata mu ƙara kira ga sauran shugabanni da muke aiki tare da su na tarayyar Najeriya cewa dole mu dage duk abin da ya kamata a yi a matsayinmu na shugabanni a dawo da zaman lafiya a Najeriya, a dawo da shi. Duk abin da ya kamata a ɗauka na mataki na a samu abinci da sauƙin rayuwa ga jama'a, to a tabbatar da cewa an ɗauki wannan matakin. Ba shigo da abinci shine kaɗai abin da zai iya dawo da ko kuma zai iya kawo sauƙi ga al'amuran rayuwar jama'a ba. Abu na farko ma shine tabbatar da tsaro. Saboda idan aka tabbatar da tsaro, to al'umma za su iya zuwa gona, za su iya kiwo, za su iya kasuwanci, za su iya duk mu'amala wanda ya kamata su yi, kusan kowa ya samu abin da yake yi. Amma muddin tsaron nan bai inganta ba, to ko abincin aka kawo lokaci zuwa ɗauka dai ma sai ya wahala. Saboda haka a nan muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi. Mu a shirye muke ba da haɗin kai, kuma shugaban ƙasa ya sani ya kace ƙoƙarin da muke a majalisar jama'a na ganin cewa an ba su haɗin kai, ba mu sa harkar siyasa, ba mu sa harkar siyasa a cikin jagorancin al'umma. Kuma mu an sa abin da muka yi a jihar Sokoto lokacin da muke namu akan mulki, ba mu sa siyasa a cikin sha'anin al'umma. Gudanar da gwamnati ba abu ne na siyasa ba. Idan aka gama siyasa aka yi zaɓe, wanda Allah ya ba jagorancin jama'a, to Allah ya ba su amana al'umma ne. Amana nan al'umma kuma ya kamata a kula da ita. Ba maganar wane ya yi jam'iyya kaza, ba ka maganar wane bai goyi bayan wane ba. A'a, magana ce ta a wa mutane adalci, a musu jagoranci na gari. Haka muna kira ga shugabanni da a rage yawan sa siyasa a cikin jagorancin al'umma.
A ba jama'a abin da ya kamata na haƙƙinsu na kulawa. Kuma ina tabbatar muku da cewa kafin in zo nan mun yi magana da shugabar kawo agaji na gaggawa, wanda ta turo jami'anta sun zo su duba irin abin da aka yi na ɓannan ruwa da kuma abin da ya shafi al'amarin 'yan gudun hijira a wannan ƙaramar hukumar mulki ta mu ta Shagari. Dan sun kammala aikin su, za mu haɗa ƙarfi da gwiwa da ita mu tabbatar da cewa an kawo ɗauki da taimako na abin da ya kamata. Yin ƙididdigar shi ne ƙara sa a san abin da ya kamata a mutane. Saboda wannan abin zai zo da an gama ƙididdigar, za mu yi magana da ita insha Allah, a tabbatar da cewa abin da ya kamata na taimako a kama al'ummar Shagari wanda abin ne ya shafa, in Allah da an kawo shi. Mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ya yi magana kan abin da aka yi na kwanan baya a Bodinga na wannan yanki namu. To ya Allah ya da farawa ce ga noman rani ma za a yi. Maganar dam da kai, Allah ya sani, inda dan uwana Aminu na Urba Aminu Shagari na nan da zai tabbatar da wannan magana da muka yi, cewa tun muna majalisa tare da shi mun taɓa tare da Sanata Umar Ɗahiru ma haɗa kuɗaɗen mu waɗanda ake ba mu na matsayin mu na 'yan majalisa, cewa a kawo su a tabbatar da cewa an inganta an kammala wannan dam na Shagari, kuma a yi matatan ruwa da za ta ba Shagari da yabi ruwa. Mun yi haka kuma a wannan lokacin dukkan mu 'yan majalisar jihar Sokoto muka ce kuɗaɗen namu mun yadda a sa suna, amma gwamnati tarayya ba ta yi ba. Da Allah ya bani gwamnatin jagoranci da gwamnatin jihar Sokoto, na je da kaina gaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa wannan dam na Shagari da dam na Goronyo a dawo da su hannun gwamnatin jihar Sokoto a lokacin. Idan aka dawo da su, gwamnatin jihar Sokoto za ta nemo masu hannun jari a zo a tabbatar da cewa an kammala abin da ya kamata a kammala don a gyara wuraren mutanen manomanmu ya kasance suna da amfani. Amma hakan ba ta samu ba. Na samu Galadiman Kazaure Suleiman a lokacin shi ne minista na ruwa, shi ma mu wannan magana ce, amma don haka bai samu ba. Ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da tuntuɓar su gwamnatin tarayya don wannan haƙƙi yana kan gwamnatin tarayya tabbatar da cewa wannan dam na Shagari an kammala shi yadda ya kamata, kuma amfanin da ya kamata wa al'umma ya yi in Allah ya yarda. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Maganar matasa, duk guraben da aka samu za a wa kowace ƙaramar hukumar mulki adalci, a tabbatar da cewa an ɗebo 'yan wannan ƙananan hukumomin an ba da abin da ya kamata. Muna nan muna shirin da tanadi na yama matasa tarbiyya ta wurin kawo abubuwan da za su taimaka musu na yau da kullum na koyon kasuwanci. Kuma in Allah ya yarda ba daɗewa ba za a fara wannan. In kuna iya tuna, mun aiko jami'ai sun zo sun fara maganar sha'anin aikin noman masara a wannan yanki namu, kuma kawo irin masara wanda baya daɗewa, kusan ga shekara ana yin shi ko sau biyu ko sau uku, don al'umma su amfana da shi.
Da haka ne shirin wannan makon ya kammala. Yayin da gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya cika kwanaki 449 bisa karagar mulki, sauran kwana 1011 wa'adin mulkinsa ya ƙare. A madadin wanda ya shirya wannan shirin, Hassan Sahabi Sanyin Nawal, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, ni Umar Bandi Koha Kure da na gabata nake cewa ma'asalam, haɗa wani mako.